Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirma na hantsi ga kanun labaran duniya. Masana tsaro na ci gaba da bayyana girman matsalar tsaro da ta'addabi yankin Sahel, wanda suka yi tufakin shine yankin da ya fi fama da ayyukan ta'addanci a duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da tallafin da ƙasarsa ke baiwa ɓangaren bunƙasa ƙasashe na Bankin Raya Afirka. Ilahirin manyan fadodi 133 na majami'ar Katolika sun isa birnin Rome don zaɓen wanda zai maye gurbin Papa Roma Francis wanda ya rasu a watan da ya gabata. To ga cikakkun labaran. Masana tsaro na fito da girmar karuwar matsalar tsaro a yankin Sahel na nahiyar Afirka da yadda yankin ke ci gaba da zama dandalin ta'addanci a duniya. Wasu bayanai da cibiyar da ke nazarin ayyukan tsaro ta Beacon da ta tattara sun tabbatar da cewa yankin na nahiyar Afirka ne ke zama mafi fuskantar ayyukan ta'addanci a duniya. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban cibiyar ta Beacon da ke ayyukanta a yankin, ya yi ƙarin bayani kan yadda taɓarɓarewar tsaro ke karuwa a yankin Sahel.
Akwai wannan cibiya da ake cewa Global Terrorism Index wanda suke wallafa ƙasashe da yadda ta'addanci ya shafe su. Lallai sun nuna cewa wannan yankin na Sahel yankin da ta'addanci ya fi shafa kenan a duniya gaba ɗaya, kuma nan ne aka fi samun mace-mace da ke nasaba da ta'addanci. Haka cibiyar da nake shugabanci, kundin da muke adana bayanai wato database ɗinmu, shi ma haka ya nuna cewa wannan yankin gaskiya a duniya babu wani yanki inda ake da wannan matsala na kashe-kashe da matsaloli na ta'addanci da sauransu kama yankin Sahel. To haka ma dai akwai sauran wayansu cibiyoyi wanda suka nuna irin wannan. A taƙaice dai matsaloli ne wanda ke da nasaba da yanayi wanda ake gudanar da shugabanci da yanayi na zamantakewa da bangarori na gwamnati wayanda ya zan ba su da ƙarfi yadda suke gudanar da ayyukansu, da iyaka wayanda suke nan buɗe free fallow, da ƙananan ƙananan ƙungiyoyi wayanda ke da nasaba ko da ta'addanci ko kuma na laifuka irin wannan na saba ma doka na ƙasa da ƙasa, abin da ake cewa organized criminality, sun yi yawa a wannan yankin.
Dr. Kabiru Adamu na cibiyar Beacon kenan. Akalla dakarun Nijar takwas ne suka mutu, wasu 16 kuma suka ɓace bayan da wasu da ake zargin mayaƙan ISWAP ne suka yi musu kwantan ɓauna tsakanin Dogon Kirya da Bagaruwa a arewacin Dogon Dutse na jamhuriyar Nijar. Rahotanni daga yankin sun ce lamarin ya faru ne a Lahadin da ta gabata a yayin da wani sintiri na haɗin gwiwa tsakanin dakaru na musamman da jandarmomi a yankin Dosso. Ko da rundunar sojin Nijar bata ce ufan ba a game da aukuwar lamarin. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin Najeriya akan kamawa da tsare matashin nan ɗan gwagwarmayar dandalin sada zumunta Martins Vincent Otse, wanda ake inkiya da Very Dark Man. A cikin wani sako da ya wallafa a shafin sa na dandalin X, Atiku, wanda ya zargi gwamnatin ƙasar da hannu a kama ɗan gwagwarmayar, ya ce hakan na nuni da kama karya da kuma amfani da iko ba bisa ka'ida ba. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, wato attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote, ya ce har yanzu yana fafutukar ganin ya ceto matatarsa da ke tace gangunan mai 650,000 kowace rana a birnin Lagos, saboda har yanzu akwai tarin masu neman ganin bayanta da ya kira cabals da ke cin moriyar tataccen mai da ake shigo da su daga waje. Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, malamin tsimi da tanaji a tsangayar Northwest a Jami'ar Northwest da ke Kano a Najeriya, ya bayyana mana illar haka ga tattalin arziki.
Wannan rikicin ba zai taɓa bari 'yan Najeriya su samu sauƙi da ake sa ran duk lokacin da farashin man fetur ya sarko a kasuwar duniya ya zamana 'yan Najeriya su samu sauƙi, ko duk lokacin da farashin dala ya yi ƙasa a kasuwar duniya shi ma ya zamana 'yan Najeriya su samu sauƙi. To wannan satuka sakati da ake ba zai bar mu mu samu wannan sauƙin ba. Shine babban illar da yake mana a duk lokacin da su suka ga cewa ko an samu wani sauƙi a kasuwar duniya, maimakon yadda shi kamfanin Dangote yake ƙoƙari ya ga cewa ya rage, su ma su rinka ragewa, za ka ga su sukan ɗan jira saboda mai sutari sun san akwai wasu kuma dalilai da za su iya zuwa su faru bayan sati ɗaya biyu kuma farashin ya ƙara ɗaga, sai su jira har ya ɗaga ba tare da al'ummar Najeriya sun samu wannan sauƙi ba. Saboda haka ba ƙaramar illa yake wa Najeriya ba, ba kuma ƙaramar illa yake wa al'ummar Najeriya ba. Kuma idan ba mun samu farashin man fetur ɗin nan yayi sauƙi ba, zai yi wahala mu ga sauƙin farashi na sauran ababen da muke siya yau da gobe a kasuwanninmu.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage kenan.